Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ni da Abokin Babana, kashi na huɗu. Wanda marubuciya Jidda Lawals ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai wajen ƙarfe 5:30 na yamma na tashi daga barci. Toilet na shiga na wanka na fito na kimtsa jikina cikin wasu simple Pakistan riga da wando marasa nauyi. Turare kaɗai na fesa a jikina da yake bana yin sallah. Sai na koma kan gado na fara sana'ar chatting da kallace-kallacen. Babu wanda ya leko ɗakina sai bayan isha'i Hafsat ta leko wai in je mu yi dinner. Ina jin yunwa amma jin muryar Abu a falo yasa na ce mata na a ƙoshen ki. Ta yi ta da ni na ki fita, dole ta juya ta tafi tana gunaguni. Can kuma sai gata ta dawo ɗakin, wai Abba ya ce mai kika ci? Na ce ban ci komi ba tun lunch ne. Amma ciki na a cike yake. Ta juya ta tafi, mintuna 2 ta sake dawowa. Abba ya ce ki fito ki ci abinci ko ranki ya ɓaci. Na washe baki ina kallon ta cikin rashin abin cewa, ganin bani da niyyar tashi yasa ta juya tana faɗin, bari in je in gaya mishi kin ce ba za ki zo ba. Da sauri na tsayar da ita tare da tashi tsaye na lalube hijabi doguwar ƙasa na saka. Hafsatu ta saka ni a gaba kamar wacce za ta gudu har gaban dining table ɗin inda suke zazzaune. Bayan ta gama mitar wai gidan wa zan je da na saka hijabi, ban tanka mata ba, fargabar yadda zan zauna a teburi ɗaya da Abu ta cika min ciki. Tsakanina da Allah ina jin kunyar shi, na ja kujera ɗaya na zauna a hankali kamar wadda ta yi laifi. Daga Kasim sai Abdul a wajen, sai shi Abu ɗin. Anti Mubina bata nan, ban sani ba ko bata a gidan ne. Tun kafin gaida Abba ya tare ni wasa da cin abinci ko Nafisa. Na durƙusar da kaina a kunyace na ce, Abba, na koshi ne. Ya girgiza kai ya ce wannan ba uzuri ba ne. Dokar nan gidan ba a tsallake abinci uku ko da wasa. Idan ma mutum bai jin yunwa sai ya tsakura, idan kuma ya ƙi ɗora mishi muke yi ko? Ya kalli su Kasim kamar yana tambayar su, yaron ya gyaɗa kai yana ‘yar dariya wadda ta fito mishi da goyon haƙoran shi. Ni kaina ba yadda zan yi sai da na ‘yar dariya jin abin da ya ce, ya ce oya ci abinci. Babu musu na ɗauki spoon na jefa cikin jalof shinkafar da aka yi an ƙawata ta da nama, kifi, coleslaw da wainar ƙwai. Kamar ɗazu da safe abincin ya yi daɗi sosai kamar kunnen mutum zai tsinke. Ga zoɓo mai sanyi a gefe ya sha kayan ƙamshi, an yanka ƙanƙara. Apple, cucumber da masu nau'ikan fruit da na kasa tantance ko menene. A nitse muke cin abincin, su Hafsat suna hirarsu da Abu, jefi-jefi sukan sako ni a ciki ina amsawa da mm ko kuma a'a. Tun dai ina karkaɗa kaina dan har na ɗan sake na fara maida musu amma ba sosai ba. Abu yake tambaya na game da karatuna, ina bashi amsa a nutse. Muka gama cin abinci na kwashe kayan duka na kai kicin. Sauran abincin da drink ɗin kuma na saka su a freezer. Su kuma kayan na wanke su tas. Falon na koma na zauna don Hafsat ta yi kini-kini ta hana ni tafiya ɗakina. Wai dole na zauna a cikinsu. Su Abdullahi game suke yi a laptop ɗin Abu, ita kuma Hafsatu na canja channels ne. Bayan ɗago labulen muka Bayan dogon lalube muka tsaya MBC 3 suna hasko wani fim. Part 1 muna cikin kallo muna kwasar dariya ni da Hafsat. Gaba ɗaya mun haɗe falon da hayaniya. Abba ya fito daga ɗakin da yake fuskantar ɗakin Anti Mubina.
Sanye da bakar jallabiya a jikin shi, take na tsaye kamar ba ni bace nake ihun dariya. Ya zauna a kujera tare da ɗaukan Hafsat ya ɗora ta kan cinyar shi tare da kallona. Ke ma yarinya ce kike kallon cartoon da girman ki? Kafin yi magana Hafsat ta yi carab ta ce Abu tana da su da yawa a cikin system ɗinta. Har da su Disney Princess ma da Fairy Tales da sauransu. Ta fara jerin mishi sunayen films kala-kala, ni wasu ma ban riƙe su ba. Abu sauraron ta kawai yake yi yana gyaɗa kai. Amma fa idanuwan shi suna kaina. Hakan ya sa na ji gaba ɗaya kamar wadda aka zare mata duk wani kuzarinta. Sai dai da ta gama lissafin sannan ya magantu. Wato dama saboda fina-finai kika sa aka sai miki laptop ba don karatu ba ko? Na saurin girgiza kaina, a Abu ina yin karatu fa. Akwai textbooks a ciki da yawa da videos ɗinsu. Kuma akwai document da dama a ciki, da gaske na yin karatu. Ya kalli Hafsat ya ce wai? Ta gyaɗa kai da sauri, eh Abu. Wata rana ma tana koya min, kuma assignment take koya mana ni da Siya Abdullah. Ya ɗaga gira ɗaya ya ce da gaske? A wani mataki kike a Islamiyya? Kaina a ƙasa na ce na sauke Alƙur'ani mai girma. Na gama hadda watanni 5 da suka wuce. Na sauke littattafai irin su Umdatul Ahkam, Riyadus Salihin, Tafsirul Jalalaini, Tafsirin Ibn Kasir da littattafai da dama. Na fara Annisa'u wa Rijalu fil Janna amma ban gama ba har yanzu. Ya ce masha Allah, gaskiya na ji daɗin hakan. Na dai kusa da kaina ƙasa ina murmushi, zuciyata cike da ƙaunar iyayena da suka tsaya min. Na samu karatu mai inganci tun ina primary 6. Na sauke Alƙur'ani mai girma. Ban fara hadda ba sai da na sake yin wata saukar sannan na fara tare da wasu manyan littattafai na addini. Na san ko a haka na tsaya alhamdulillah bani da matsala, amma ban tsaya ɗin ba. Har yanzu ina ci gaba da karatuna duk da cewa har gida malamin yake zuwa yana koya min. Ganin ban yi magana ba yasa ya ci gaba da alamu ni ma zan kawo nawa littattafan ki dinga koya min, don cikin waɗanda kika ambata akwai wanda har yau ban gama su ba. Za ki koya min? Mamaki ya matuƙar kama ni, duk cikin sauƙin kan mutumin ne haka ko kuwa wani abu daban. Da na rasa abin cewa sai kawai na yi murmushi na mai da kallo na ga TV. Ba wai don ina fahimtar abin da yake yi ba, sai in janye yawan tambayoyin Abu wanda na san da ƙyar ne in samu amsoshinsu. Ina jin yana tambayar Hafsa karatunta, tana gaya mishi abin da suka yi a Islamiyya ranar. Ta karanto mishi hadisi da Ƙur'ani, ya saurare ta tare da gyara mata inda ta kuskure. Ƙarfe 9:30 suka gama fim ɗin da muke kallo, Abu ya umarce mu da mu je mu kwanta saboda makaranta. Sai da safe muka yi mishi kowa ya wuce ɗakin shi. A nan muka bar shi yana danne-dannen laptop, ina shiga ɗaki su momi na kira don gaba ɗaya ranar ba mu yi waya da su ba. Muka gaisa da su mun jima muna hirarraki kafin na musu sai da safe muka kashe wayar. Bayi na shiga na kimtsa jikina na zo na kwanta. Washe gari abincinmu marar taste da armashi ya dawo. Ashe wanda muka dinga ci daga gidansu Abba aka kawo shi. Ni dai na tsakuro iya wanda zan iya ci na tashi. Su ma yaran haka nan dai suka tsatsakura muka tashi muka tafi makaranta. Ranar Juma'a kamar satin da ya wuce ina dawowa na ci karo da direba yana jira na. Sallama nawa anti da riga na tafi Kaduna wajen momi na da daɗi na. Kimanin wata na ɗaya da zuwa Kano na riga na yi adopting da garin da yanayin gidan da nake zaune. Abba bai cika zama a gida ba gaba ɗaya, da wuya ya sati ɗaya cir a gida. Yawanci zuwa seminar ko kuma harkokin shi na ƙasashen Turawa. Na ji Malam Bala ne ranar nan ya ce, wai suna shirye-shiryen buɗe wani kamfani ƙera kayan sawa a China shi da abokan shi. Anti Mubina ma bai Dai bata cika zama a gidan ba. Yawanci ko tana gidan ma ba ta cika zama a falo ba, shi yasa har zuwa lokacin ba mu wani shaku da ita ba. Tsakanina da ita gaisuwa ne kawai. Abin yana matuƙar ɗaure min kai. Ban taɓa ganin wani daga cikin dangin Abu ba a gidan, amma nata da abokananta suna yawan zuwa, har yini suna yi. Ɗaya daga cikin nasihun da Momi ta min lokacin da za mu taho Kano shine kada in kuskura in shiga harkar da babu ruwana, banda shishigi da sa ido a rayuwar mutane. Don haka na kau da kaina daga rayuwarsu. Ko ma me yake faruwa dai rayuwarsu ce ba fitawa. Wannan satin ina gida, ban je Kaduna ba saboda su Daɗi sun tafi Malumfashi wajen bikin ɗan gidan yayan Daɗi ɗin. Ina zaune a ɗaki ranar Asabar da safe, Hafsat ta shigo ɗakin a shirye take tsaf. Cikin riga da siket na atamfa da ɗan kwalin atamfar a saman kanta. Bata ɗaura ba. Na kalle ta da mamaki na ce, "Hafsi, ina makarantar ne yau? Baki je ba?" Ta ce, "Hutu muke yi ai." Na kalli kwalliyar da ta yi na ce, "Ina za ki je?" Ta langabar da kai ta ce, "Yaya Nafi ke da gaya mini. Yau sunan Anti Raliya ƙanwar Daɗi." Na ɗan dafa kaina, na manta ne, har za ku wuce kenan? Ta gyaɗa kai. Mu duka fa za mu tafi, idan kina so ki zo mu je. Cike da jin daɗi na kalle ta, don dama gaba ɗaya na takura da zama haka nan da nake yi tun safe. Na ce, "Da gaske zan iya bin ku?" Ta ce, "Eh mana, barin jira ke ki shirya. Dama ban daɗe da fitowa daga wanka ba." A gaggauce na shirya, na saka wata doguwar riga material sky blue ɗinkin buba ne. Ta yi min tsaf a jikina. Ban yi wata kwalliya ba ta zo a gani, na shafa turare kawai, na ɗauki gyale na na yafa. Na kalli Hafsi na ce, "Mu je." Dan kwalin hannunta ta miƙo min tana turo baki yadda ta saba idan tana jin rigima. "Dan Allah ki ɗaura min irin yadda kika yi ranan nan." Ba musu na amsa, na naɗa mata shi kamar gwaggwaro. Ta kuma yin kyau sosai. Wayata na ɗauka. Muka fara hotuna har sai da muka ji ƙaran hon, sannan muka fita da sauri. Su duka suna cikin motar Abu Picnic yana zaune a seat ɗin direba. Anti Mubina a gefen shi, su Abdullahi kuma a baya. Ban san koyaushe Abu ya dawo daga tafiyar da ya yi ba, don tun ranar Laraba baya nan, babu mamaki jiya da dare zai dawo. Gaba ɗaya suka bi mu da kallo, ni da Hafsiyar muka shiga motar. An tsana gaida Abu, na gode wa Allah. Na daina jin wannan faɗuwar gabar da rikicewa idan ina kusa da shi. Ya ja motar a hankali muka bar farfajiyar gidan muka cilla kan titi. Muna baya ina nuna wasu Abdullahi hotunan da muka yi da Hafsi, su Abu kuma suna hirar su shi da Anti Mubina. Kaɗan kaɗan Abu yakan juyo ya kalle mu ko ya ja Hafsi da hira har muka isa Gwamna Road, inda a nan ne ake sunan. Ko shiga gidan Abu bai yi ba, ya ajiye mu ya juya tare da cewa bayan magariba zai zo ya ɗauke mu. Muna shiga gidan sunan Hafsat suka yi nasu wurin, ko ɗakin mai jego ba su ƙarasa ba. Ni da Anti Mubina muka ƙarasa har uwar ɗakan mai jego, lokacin babu mutane ma sosai. Aka ɗan yi ‘yan gaishe-gaishe, anti ta kimce a gefen gado. Ta janyo wayar hannunta ta fara danne-danne da kiraye-kirayen waya. Gaba ɗaya na ji na takura don ban san kowa a wajen ba, gashi Hafsat sun ɓace a cikin gidan. Kwata-kwata wata farar mata ta shigo, ita ma kana ganin ta kasan ‘yar uwarsa Abba ce. Don ga kama nan kamar an tsara kara. Da ɗan saurinta ta shigo tana mitar ina su Ni'ima suka shiga ne, sun barta da aiki ita kaɗai. Ta kalli sauran matan da ke ɗakin ta ce, "Ku taso mu je mu gama aikin samosa ɗin can don Allah kafin rana ta yi mana." Duk suka mimmiƙe yayin da Anti Mubina ta ƙara hakimcewa a kan gado. Ni kam ganin zan takura na tashi na bi bayan waɗanda suka tashi. A can boys quarters ne suke yin aikin, na shiga na kama musu. Muka fara aikin suyar samosa. Anti Amina, kamar yadda na ji ana kiranta, ta kalle ni tana murmushi ta ce, "Ke ce wadda take aiki a gidan Ibrahim ko?" Na gyaɗa kaina. Ta ce, "Ai wancan satin na sha labarin ki wajen Hafsat."
Har sai da kunnuwa na suka gaji na yar dariya na ce, "Ai Hafsat kam akwai surutu." Ta gyaɗa kai. Kafin mu gama aikin mun saba da Anti Amina sosai. Su Ni'ima suka dawo ɗauke da plastic robobi waɗanda za a zuba soyan da za a yi a ciki. Kusan dukansu sa'annina ne. Sadiya ta girme mu sosai don ta ba mu kusan shekara 3 zuwa 4. Dukkaninsu suna jami'ar Bayero, ita Ni'ima Albilco tana karanta mass communication ne. Yayin da Sadiya tana shekarar ta ta biyar a ƙarshe. Kafin ka ce me mun saba da su kamar wanda muka yi watanni da sanin juna. Muna gama suyar samosa ɗin muka fara shirya abubuwan cikin robobi muna sawa cikin leda. Abinci dama odar shi aka yi, sai gab da la'asar muka koma cikin gidan. Anti Mubina ba ta nan, wai ta tafi gidan wata 'yar uwarsu da ke aure a nan cikin unguwar. Ina jin ƙananan maganganu na tashi game da halayen Anti Mubina ɗin. Kun san taron mata ba a raba shi da ƙananan maganganu, balle harka ta ɗauko da dangin miji. Dama sai a hankali, ni dai na kunnen uwar shegu da su, na ki mai da hankali na kansu, don ba harkar shiga ta bace. Wanka muka sake yi, Ni'ima ta bani wasu riga da siket na Swiss lace na saka saboda nawa na lalata su da abin fulawa sun yi fari tas. Bikin suna ya ci gaba da gudana lafiya kalau-kalau. Ina daga cikin masu kai da kawo wajen gudanar da kayan makulashe na baƙi. Kawo abinci, ɗauke kaya, ɗaukar gift ɗin mai jego da wasu abubuwan. Duk inda na motsa da sana'anta Amina ta nake motsawa. Na ga alamun na shiga ran matar sosai. Anta Amina ita ce babbar yayar su Abbo kuma babbar ɗiya a wajen Alhaji Mas'udu Galadanci. Su shida ne wajen iyayensu kamar yadda Sa'adiya take bani labari. Anta Amina ce babba, sai Abu, sai Anti Rahina. Aminu yayan Sa'adiya yana Bangladesh yana karatu, sai Sa'adiya da Ni'ima auta. Family ɗin sun burge ni sosai a gaskiya. Na kula da haɗin kansu ƙwarai da gaske, abin ya burge ni ba kaɗan ba. Ina son ganin 'yan uwa waɗanda suke kula da zumuncinsu sosai. Ba mu muka samu kanmu ba sai bayan isha'i, mutane duk an tafi sai baki na nesa da dangin mai jego na kusa. Muna wani ɗaki da ke kusa da na mai jego inda a nan muke bidirinmu. Hira muke da su Ni'ima lokacin da Hafsat ta leƙo ɗakin ta ce in fito, Abba ya zo mu tafi. Na ɗan haɗe fuska jin an katse min hira mai daɗi da muke yi, amma haka na tashi saboda ba ni da yadda zan yi na fito, su Ni'ima suka biyo bayana. Ɗakin Anti Rahina na shiga da niyyar mata sallama. Abu na zaune a cikin falonta kusa da Anti Amina yayin da mai jego da ke zaune a kujera da ya rungume da bebinta, da alamun hirar 'yan uwanta ake. A nan ne na durƙusa na gaida Abu tare da yi wa Anti Amina sallama. Abu ya miƙe na bi bayan shi, su duka har mai jegon suka fito mana rakiya. Su Kasim na jikin motar Abu suna jiran mu. Duka muka shiga cikin motar, su Ni'ima suka leko suna ƙara min sallama. Dama mun yi exchanging ɗin number waya da su. Anti Amina ta miƙo min wata leda mai ɗan girma tana ƙara min godiya tare da jaddada min in fa nemi maganin ciwon jiki in sha. Ina amsa mata da to. Mai jegon ma ta leko tana min Allah huta gajiya da godiya sosai. Abu kan baki a sake ke kallon 'yan uwan nashi cike da mamaki. Wannan shine karo na farko da suka fito wai da sunan mishi rakiya. Sai daga baya ya kula ashe ma ba shi aka yi wa rakiyar ba. Kulawar da ya kamata a ce matar shi ce suke wa sun ƙare ta akan wata can. Abin ya kamata a ce matar shi ce ta yi suke mata wannan yabawar, wata ce can ta samu roman yaban. Ko da ya ga bai ga laifinsu ba, Mubina ita ta yi wasa da garinta har ya yi ruwa. Shi kan shi ya ji haushin abin da ta yi yau a wajen sunan nan.
An ce tunda ta je ta gaida mai jegon ba ta ƙara yi wa kowa magana ba. Ko Anta Amina ba ta gaida ba. Daga baya ma suka ce wai ta ajiye musu 10,000 ta tafi tun kafin a yi azahar. Abin da ya ɓata ran Anta Amina kenan. Ya girgiza kai cike da takaicinta, duk iya ƙoƙarin shi na ganin Mubina ta rabu da dangin shi don su saba, abin ya ci tura, shi har bai san me zai mata ba kuma. Sai da suka gama sallamar mu tukunna sannan suka koma gefe suka tsaya suna kallon mu tare da ɗaga mana hannu har Abu ya ja mota muka tafi. Tunda muka fara tafiya babu wanda ya magana, sa Hafsi tuni ta yi barci a kan cinyata. Mun isa gida na cicciɓe ta muka wuce. Abdullahi ya ɗauko min ledar da Anta Amina ta bani, ɗakin Hafsi na fara wucewa na kwantar da ita. Closet ɗinta na buɗe na ciro mata kayan barci, na dawo na cire mata na jikinta na saka mata waɗannan. Addu'ar kwanciya bacci na tofa mata tare da sauka daga kan gadon a hankali gudun kar in tashe ta daga barci. Ina juyawa na ci karo da Abu a bakin ƙofa a jingine na kallon mu. Na durƙusar da kaina ƙasa na ce zan wuce, na je zan wuce ta gefen shi. Faket ɗin magani ya miƙo min, na sa hannu na amsa ina kallon shi cikin alamun tambaya. Ya ce maganin ciwon jiki ne, Anta Amina ta ce in baki, ki sha kafin ki kwanta. Na gyaɗa mishi kaina. Sai da safe ko? Ya faɗa yana kaucewa daga bakin ƙofar ɗakin. Na biyu ta gefensa na wuce, ya bi ni da kallo ina shiga ɗakina. Kayan barci kawai na saka na afa maganin a baki. Sai da na ɓata mintuna kusan 10 yadda maganin zai yi settling a jikina sannan na kwanta. Babu daɗewa barci ya kwashe ni. Ni kaina na san cewa a matuƙar gajiye nake saboda ba ƙaramin aiki muka sha a gidan sunan ba. Sai uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.